Alamomin da ake gane daren Lailatul Qadari a watan azumin Ramadan tare da Sheikh Albani Zaria. Sai a gyara zama. Idan yau ku fara ziyarta wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa.
Daren yana da alamomi gaskiya, kuma daren ana gane alamomin tun da rana. Na farko dai, rana ba ta haske a dukkanin daren da zai biyo baya na wunin Lailatul Qadr. Misali, idan daren da za a yi yau zai kasance Lailatul Qadr ne, to rana ba ta zafi, za ta yi sanyi ko kuma ta lullumi ya zama ba ta fito ba. Wannan na daga cikin alamomin. Sannan idan daren yayi, za a samu hudu'i, shine silence, za a ji tsit, karnuka ba sa haushi, ba hayaniya, za ka ji kamar an yi wani abu ne, gari ya yi shiru, gari ya yi lumana. Me yasa? Tanazzalul mala'ikatu, mala'iku ne ke saukowa su cika duniya a wannan lokaci. War ruh, sai Allah ya ce har da mala'ika Jibril. Dama Allah ya ce a bisa harshen mala'iku, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tambayi mala'ika Jibril, yaya al'amarin saukowar ku, waɗanne irin lokuta? Yanzu bayan na bar duniya za ka ci gaba da sauka? Kafin in zo yaya al'amari yake? Sai ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika. Ai mu dama saukan mu ba muna yin ta ne da yadda muka tsara, sai yadda Ubangijinka ya so. Saboda haka a wannan dare Allah yana zuba wa daren albarka, mala'iku gaba ɗaya sai su zubo ƙasa su sako. Wannan sakowa za ta zama albarka ce ga al'umma baki ɗaya. Don haka sai zama ne salamun hiya hatta matla'il fajr. Mala'iku ne za su ta muku sallama. Allah zai saukar da salama, zai saukar da aminci, zai saukar da albarka, kamar yadda ka ji a can ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Daren yana da albarka, kaji ɗaya. Na biyu, daren yana da salama. Na uku, wannan dare Allah Maɗaukakin sarki a cikin shi yake tsara duk wasu al'amura nashi. Allah yana da ikon ya tsara a kowane dare, Allah yana da ikon ya yadda ya so, amma sai yake tsara komai game da za a haifi wane, za a halicci wane, za a yi wane, wane zai arziki, wance za ta auri wane, wane zai rasu. A cikin wannan dare Allah yake yi. Saboda haka as-sayyida Aisha, Allah ya kara mata yarda, a cikin hadisin Bukhari da Muslim tace idan goban ƙarshe ta yi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya ɗaura zanin shi fam. Me take ishara? Sai daina saduwa da iyalan shi, sai ya koma sai ya kafa ainihin rumfa a cikin masallaci, sai ya shiga itikafi. To sai aka samu wata shekara Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai bai yi itikafi ba, saboda mata sun shigo da abin, kuma yana neman ya zama siyasa ko kishi. Annabi ya zo ya kafa tanti, ke ma Aisha ke kafa, Zainab ma sai ta ga a to ni ma zan kafa, a waccan ma sai ta zo ta kafa, waccan ma sai ta zo ta kafa. Manzo Allah ya shigo ya ce ma hadhihi al-akhbiya, waɗannan tantuna nan curu curu curu, aka ce duk matanka ne. Ce a amma ba haka suke yi ba. Yau lafiya aka ce a ai wancan da ta shigo ta ga wancan ta kafa, sai ta ce cabbi janni ma sai na yi, wancan ma sai manzo Allah ya ce to ni na fasa. Kuma kowace sai ta zo ta janye nata. Ko kun fahimta jama'a? To wannan dai dare gaskiya saboda Allah kar ka sake ayi ba kai. Mafi ƙarancin sallar wuturi da za ka yi ta raka'a ɗaya, idan har ba za ka iya komi ba, to ko da wuturi ɗaya ka yi. To wace hanya za ka bi ka dace da wannan dare? Shine ko da kana da kasala a lokutan baya da suka wuce, 'yan kwanaki baya 19 da suka wuce, to daga dai yau dai kar wannan kasalar ta same ka.